Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Hukuncin Allah Ne. Wanda marubuciya Ruky Harun ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda an yi nasarar shawo kan Malam Saifullahi yana farfaɗowa. Salati ya fara yi sannan ya tambayi ina Hindatu take. Hassana ce take magana da baban nata. Ka kwantar da hankalinka baba. Ga Umma a kusa da kai. Ni ce Hassana, ga Usaina da kuma Zainab. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Na ji kin gama faɗin sunayenku amma ba ki faɗa min inda Abubakar yake ba. Ina Abubakar, ina yake? Ita ma kukan ta saki. Malam Ali ne ya shaida wa Malam Saifullahi komai tun daga zuwansu Kano har zaman shi Abubakar a unguwarsu. Sannan ya shaida mishi Khadija jikar shi ce. Ya faɗa mishi dangantakar Khadija da Ambassador, sannan ya faɗa mishi surukansa ne su duk. Malam Saifullahi ya ji daɗi sosai mara misaltuwa, sannan ya yi kuka kamar ƙaramin yaro. Ya yi wa ɗan nashi addu'ar samun rahamar Allah. Malam Saifullahi ne ya tambayi matar tashi yadda suka je Kaduna. Share hawaye ta yi sannan ta fara ba su labari. A garin Kaduna. Tun da na bar tashar Kawo na doshi wata unguwa wanda ban san kowa a wajen ba. Rabonmu da cin abinci tun da safe kafin faruwar al'amarin. Lokacin ana sallar isha'i, duk mutane sun tafi masallaci. Zaunawa na yi a bakin wani shago, babu abin da muke ji sai yunwa. Ji na yi ana ƙoƙarin rufe ƙofa, ban juya ba saboda duk tunanina namiji ne. Sai ji na yi an taɓa kafaɗata sannan ta fara magana. Baiwar Allah, lafiya da daren nan kika zo bakin titi kika zauna da yara ƙanana? Kuka kawai na saki domin na kasa faɗin komai. Can da ta ja ba ni da niyyar magana sai ta ƙara yi min magana. Idan ba za ki damu ba ki biyo ni gidana, insha Allahu zan taimake ki. Za ki biyo ni? Kai kawai na ɗaga mata. Ɗaukar Hassana ta yi domin a lokacin ta fara bacci, mai taxi ne ya zo ya kwashe kaya tas. Mu kuma muka shiga mota muka ɗau hanyar wata unguwa. Ba mu ɗauki lokaci ba sai ga mu a bakin wani gida, babu laifi gidan ya yi kyau. Fitowa muka yi sannan ta yi mana iso zuwa cikin gidan. Babu musu na shiga da sallama ta, nuna min wata ƙofa ta yi ta ce na shiga, ɗaki ne. Shiga na yi da sallama, na nemi guri na zauna sannan na kwantar da Usaina. Ba a fi minti 30 ba sai ga matar da Hassana a hannunta. Shigowa ta yi tana fara'a. Sannu baiwar Allah da gajiya. Kin ga, tashi ki je ki yi wanka. Su ma yaran su yi wanka, idan kuka yi sai ki yi sallah ku ci abinci ku kwanta. Gobe insha Allahu sai na ji me ke tafe da ke. Babu musu na tashi na yi wanka sannan na yi sallah, bayan nan muka ci abinci. Ni kaina na yi mamakin yawan abincin da muka ci, amma matar faɗi take da akwai abincin fa idan za ku ƙara. Ni kuwa cewa na yi la Hajiya, ai mun ƙoshi, ke dai Allah ya saka miki da mafificin alheri domin kin taimake ni da waɗannan yaran da kuma abin da ke cikina. Kuka na saki a lokacin, ban san kukan daɗi nake yi ba ko na meye oho. Sabida na manta rayuwata ta baya gaba ɗaya, ba zan iya tuno komai ba. Abin da na sani shi ne muna jin yunwa kuma an taimake mu an ba mu abinci da wajen kwanciya. Hajiyar ta ji daɗi sosai da kasancewa a tare da ita. A nan muka yi bacci gaba ɗayanmu sai da asuba sannan muka farka. Mun yi sallar asuba gaba ɗayanmu, Hajiya ta sha mamakin su Hassana waɗanda ba su fi shekaru 8 ba amma suna jin kiran sallah suka tashi. Abin da ya ƙara ba ta mamaki shi ne ko da suka idar da sallah babu wanda ya koma bacci. Zama suka yi domin fara karatun Ƙur'ani. Hindatu ta tambayi Hajiyar Ƙur'ani, ɗauko musu ta yi, a nan suka fara karatu. Bayan na gama yin karatu sannan su Hassana suka kwanta, ni kuma na fito waje domin kama wa Hajiya wani aikin. Shara na yi sannan na yi wanke-wanke, duk da Hajiyar ta hana ni wai ina da tsohon ciki. Amma ina, sai da na yi, wanda sabida ta taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Misalin ƙarfe 8 muka ci abincin safe. Sannan Hajiyar ta yi wa su Hassana wanka, duk da na ce mata sun iya amma bai hana ta yi musu ba. Ni ma na yi wankan, ta bani wasu kaya ta ce na saka. Wajen ƙarfe 10 ta nemi da mu zauna don tattaunawa dangane da rayuwata. To baiwar Allah, yaya sunanki? Sunana Hindatu Kasim. Daga wane gari kika zo? Wallahi ni ma ban sani ba. Waɗannan yaran naki ne? Eh, yarana ne. Yaya sunansu? Hassana da Usaina. Ina babansu yake? Ni ma ban sani ba. Kina nufin ba su da baba? To ni ma fa ban san komai ba. A nan ta saki kuka, babu yadda Hajiyar ta iya, haka ta haƙura. Tabbas ta san Hindatu ba mahaukaciya ba ce. Amma ta san lallai akwai ayar tambaya a kanta. Sannan ita kuma Hajiyar ta fara ba wa Hindatu labarinta.
Da farko sunana Hajiya Zainab Musa, ni marainiya ce gaba da baya. Ni haifaffiyar garin Jos ce, amma asalinmu mutanen Yawuri ne a jamhuriyar Nijar. Babana fatauci ya kawo shi garin Jos, a nan ya haɗu da mahaifiyata suka yi aure da wakilcin limamin unguwar su mahaifiyarta da kuma 'yan Nijar mazauna garin Jos. Bayan shekaru 3 da aurensu ne Allah ya azurta su da ni. Daga nan ba su ƙara samun haihuwa ba. Mahaifiyata kullum burinta mu je Yawuri, amma mahaifina sai ya ƙi, domin shi ma shi kaɗai babarshi ta haifa, amma akwai waɗanda suke baba ɗaya. Da yake babu jituwa tsakaninsu shi ya sa ba ya sha'awar zuwa Nijar. Ƙara ta kai wa iyayenta da kuma kiran shi aka yi domin yi mishi nasiha. Ya ji nasihar sosai, take ya yanke shawarar nan da sati 2 za mu tafi ganin gida. Mahaifiyata ta ji daɗi sosai domin ba ta yi tsammanin abin zai zo da sauƙi haka ba. Lokacin tafiyarmu Nijar ya yi, an yi wa 'yan uwa bankwana, da haka muka tafi. Mun sha zaman mota, mahaifiyata kuwa murna kamar gobe sallah a wajenta. Mun je cikin ƙauyen su Baba, tun a hanya mutane suke ta gaishe mu. Mun shiga gidan su Baba da jin faɗin ganin dangi, sallama suka yi sannan suka shiga gidan. Gida ne na gandu, wato matar yaya da na ƙani da kuma surukai. Wata mata ce da ke wanke-wanke ta ɗago kanta don ganin wanda ke sallama. Wani ihu ta saka, "Yehoho, matan gidan nan ku fito, Aradu Musa ya dawo da karuwa. Kai har da shegiya, wayyo mun shiga uku." Mahaifiyata mamaki ne ya kama ta, ta san ko magana ba su yi da kowa ba, amma har ta ƙulla wannan sharrin. Kan ki ce me tsakar gida ya cika da mata, kowa albarkacin bakin shi yake faɗi. Kakana na shigowa cewa ya yi daman ya san zaman da ya yi a bariki babu abin da yake yi sai fasikanci, don haka wallahi ba za su kwana a gidan shi ba, su bar mai gida. Mahaifiyata banda kuka babu abin da take yi sabida baƙin cikin aibata su da aka yi. Mahaifina ya juyo ya gaya wa mahaifiyata wasu kalamai. "Zuwaira, tabbas na san haka za ta faru, domin tun da na bar ƙasata ban taɓa marmarin dawowa ba sai ta sanadinki, don haka ki yi haƙuri. Duniya ba matabbata ba ce, ni na san ba zan yi tsawon kwana ba sabida waɗannan kalaman da aka jefe ku da shi." Nan da nan tari mai ƙarfi ya turƙe shi, faɗuwa ya yi a ƙasa, daga nan Allah ya yi hukuncinsa a kan shi. Shi kenan babana ya rasu. Duk cikin 'yan gurin babu wanda ya yi ƙoƙarin duba lafiyarshi sai ma shiga ɗakunansu da suka yi. Mahaifiyata ce ta sauke ni ta riƙe shi tana kuka tana roƙon a kawo mata agaji. Ta yi kukan rashin mahaifina, a lokacin kakana ya kori mahaifiyata, ko jana'izar babana ba su bari an yi tana nan ba. Fitowa ta yi ɗauke da ni a hannunta, wata tsohuwa ce wadda suke maƙotaka da gidan kakana. Ta ce mu zo gidanta mu kwana. A nan muka kwana sai washegari muka komo Najeriya ƙasarmu ta gado. Tun a mararrabar Bauchi da Jos aka shaidawa mai motarmu ana yaƙi, babu damar shiga garin Jos. Dole muka koma da ƙunci cikin zukatan duk na cikin motar. Bauchi mahaifiyata ta nufa wurin 'yan uwan babanta. Ko da ta shaida musu abin da ya same ta kuka suka yi ta yi. Sannan suka shaida mata gidansu an ƙona musu, babu wanda ya fita. Take mahaifiyata ta faɗi sumammiya, da ƙyar aka shawo kanta. A nan mahaifiyata ta yi takaba, to gidan da ba namu ba, saboda yadda ta fuskanci yanayin zaman ya sa ta buƙaci za ta tafi neman kuɗi a Kaduna. Duk cikin gidan babu wanda ya hana ta tafiya, haka ta tafi garin Kaduna da baƙin cikin rashin danginta da kuma mijinta. A unguwar Kawo ta samu guri ta fara saida abinci, ni ma tashi na yi na ga muna wannan kasuwancin. Lokaci ɗaya mahaifiyata ta kwanta jinya, ni na yi ta ɗawainiya da ita. A lokacin na kai shekara 17. Ana cikin haka ne Allah ya karɓi ran mahaifiyata, ni na dinga ɗawainiya da kaina sannan na tsare mutuncina, Allah kuma ya shiryar da ni. Bayan shekara da rasuwar mahaifiyata na yi aure, duk da haka ina abincina saboda sai da muka yi yarjejeniya zan yi sana'ata. A yanzu ina da ɗa ɗaya yana makarantar kwana, mijina kuma yana da wata matar, idan ya zo nan ya yi kwana 2 sai ya tafi can ma. Ni yanzu ke ce dangina Hindatu, ba ni da wasu sai ke. Mun yi kuka sosai domin labarin Hajiya Zainab ya ban tausayi. Haka muka zauna tsawon watanni 2, mu yi girki a gida Hajiya ta fita da abinci, ni kuma ina gida. Kwatsam ranar Laraba na tashi da naƙuda, Allah ya kawo haihuwar cikin sauƙi. Na haifi 'ya mace, babu abin da Hajiya Zainab ba ta yi ba na suna, haka ma mijinta ya yi min abin da ba zan manta ba.
Ranar suna yarinya ta ci sunan Hajiya Zainab. Haka muka ci gaba da rayuwa har Allah ya kawo ‘'yan uwan Hajiya Zainab daga Nijar suka nemi afuwa. Sannan mijinta aiki ya maida shi garin Lagos, haka suka tafi. Ni kuma na ci gaba da abincin da Hajiya ke yi. Allah ya sa min albarka a ciki domin babu wanda bai yi karatu a cikinsu ba. Ɗan Hajiya Zainab ya nuna yana son Usaina, shi kuma Ambassador shi ma ya zo da maganar auren Hassana. Baban Kabir ne, wato mijin Hajiya Zainab, ya wakilci ɗaurin aurensu. Bayan bikinsu da shekara 4 aka yi na Zainab. A lokacin na daina saida abinci saboda surukaina babu abin da ba sa yi min, har ‘'yan aiki ne da ni. Ban ƙara tuna ku ba kai da Abubakar ba sai watanni 8 da suka wuce. Ashe lokacin da Abubakar ɗina ya mutu ne. Lantana da Kande, kun cuce ni, kun raba ni da mijina da ɗana. Allah ba zai bar ku ba. Duk gurin ya ɗauki kuka, babu wanda hankalin shi bai tashi ba daga jin wahalar da Hindatu suka shiga. Malam ne ya fara ƙwalla kira, "Lantana, Lantana, Kande, Kande, ina kuke? Ku zo nan munafukai. Allah ba zai bar ku ba, kun cuci matata mai tsoron Allah. Ku fito ku zo nan."
Lantana ce ta shiga ɗakin da tsiwarta. "Kai malam, kana min kira irin kiran mafarauta, kar na ƙara ji." Jikinta ne ya yi sanyi domin duk cakwakiyar da ake yi tana cikin ɗakinta ba ta san ana yi ba. Sai ta fara sosa kai tana fara'a, sannan ta fara magana, "Oh, ashe baƙi muka yi daga birni ko? To hannunku. In ce kun zo lafiya, to hannunku." Babu wanda ya kula ta, ita kuwa Kande jiki ya yi sanyi saboda ta san komai. Malam ne ya kalle su a wulaƙance sannan ya fara magana cikin zafin rai. "Lantana, kun cuce ni, kun raba ni da farin cikina. Wato ashe gurin boka kuka kai Hindatu da yaranta? Gaskiya ne tsafi gaskiyar mai shi, ashe duk nasiha da nake yi muku don ku ji tsoron Allah ba shiga kunnenku yake ba. To ku sani na bar ku da Ubangiji, shi zai yi mana sakamako. Duk irin haƙuri da Hindatun take yi a gidan nan ba ku gani ba? Ga zaluncin da kuke yi mata da yaranta amma bai hana ku cutar ta ba. Allah ya isa zan ce domin ban yafe muku ba. Kun ga Hindatun nan? Kun ga Hindatun nan, Allah ya azurta ta ita da ‘'ya'yanta. Sannan ya ba su ilimi, kun ga mijin Hassana." Ya nuna Ambassador, sannan Allah ya azurta su da ‘'ya'ya cikin jikin Hindatu. Cikin jikin Hindatu da kuka kora ta da shi, kun ga abin da ta haifa. Ya nuna Zainab, ita ma ga ta da ‘'ya'yanta har biyu. Kun yi sanadin Abubakar amma ga ‘'yar shi a gabanku. Yanzu ku duba waye ya yi asara a tsakaninku da ita. Bayan nan na sake ku saki uku uku. Allah ya isa tsakaninmu da ku azzalumai kawai. Sai a lokacin suka lura da Hindatu wadda ta zama sarauniya. Duk faɗin garin babu wadda ta kai ta kyau, ta yi fari ta yi ƙiba. Ita kuwa Hindatu mamakin su take, duk sun tsufa sun koma kamar masu shekaru ɗari-ɗari a duniya. Lantana ce ta shiga damuwa matuƙa sannan ta fara magana cikin kuka. "Yanzu malam ka sake mu? To yanzu ina kake so mu je ga yaranmu da ba su da cikakkiyar lafiya? Ka yi wa Allah ka yi haƙuri. Hajiya Hindatu, ki yafe mana, mun yi kuskure a wancan lokacin amma ba za mu ƙara ba." Malam ne ya yi caraf ya ce, "Wace irin magana kike yi ki ce ba za ku ƙara ba? Ai maganar banza ce, kun san yanzu ta yi muku zarra ko?" Tsinkayo maganar Hindatu kawai suka yi cikin kuka tana cewa, "Me yasa malam ka yanke irin wannan mummunan hukuncin a kansu? Ka sani cewa ba su isa su yi min abin da Allah bai yi min ba. Na san wannan abin da ya faru da rayuwata duk hukuncin Allah ne. Yaya Lantana, na yafe muku, sai dai ku nemi afuwar mahaliccinku." Kuka ta saka mai ban tausayi, gaba ɗaya gurin ya ɗauki kabbara, Allahu Akbar. Su Lantana kuwa jiki ya yi laushi. Kuka suka yi na nadama da tunanin abin da boka ya faɗa musu. Tabbas wannan al'amari su suka yi asara. Malam Saifullahi ne ya ce wa su Lantana su tattara komatsansu su bar mishi gida, domin ba zai iya zama da su inuwa ɗaya ba. Ambassador ne ya nemi alfarma a gurin Malam Saifullahi da Malam Ali da su shirya zuwa gobe don zuwa Maiduguri gidansu, domin Khadija ta ga kakanninta, saboda dukkaninsu suna raye. Ita ma ta ga danginta ko ta samu wani ƙarin farin ciki. Khadija ta ji daɗi sosai da jin lafazin uncle ɗin nata, su Lantana kuwa sun zama 'yan kallo. A garin suka kwana gaba ɗaya ba su ji wani ƙyama ba. Kafin dare Hindatu ta zagaya gidan 'yan uwanta, sun ji daɗi sosai saboda ba su yi tsammani ba. A daren ranar su Kande ba su yi bacci ba, yaransu gaba ɗaya wani hayaƙi ne yake fita a kunnuwansu. Zuwa wani lokaci aka neme su sama ko ƙasa aka rasa.
Su Hassana sun ga abin mamaki domin babu wanda ya yi bacci duk cikin gidan. Ko da safiya ta yi, Lantana ba ta ganin ko gabanta, sai haɗa hanya take yi. Kukan Kande aka jiyo a ɗaki, ko da aka shiga idanunta sun fito waje kamar an zazzago su. Ko da aka tambaye ta lafiya, cewa ta yi ba ta ganin kowa. Ita ma Lantana haka. An roƙi Malam don ya yi musu addu'a, amma ya ce ina, tunda su suka jawo wa kansu, wallahi babu wani taimako da zai yi musu. Da misalin ƙarfe 10 na safiya suka ce ga garinku nan. Hindatu sun yi kuka sosai saboda tausayawa hali irin nasu, babu wasu jama'a a wajen binne su, ballantana gurin zaman makoki. Ko da ‘'yan uwansu suka taru, Malam cewa ya yi ba za a yi zaman makoki ba, shi ma fita zai yi. Haka kuwa aka watse. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.